Ya an zalunce ni, ga 'ya'yana, matana ba muguwa bace, ba komai bane, babu bincike, babu komai. An ɗauka.
Haka mutane suke so su koma kamar dabbobi, dabbobin ma irin su zaki, irin su damisa, waɗanda kwata-kwata ba su san wani abu ba sai shan jini da zalunci akan 'yan uwansu. Akwai mamaki, akwai ɗaura kai matuƙa ku ga mace da hijabi da niƙabi da kamala da sifa irin ta addinin Musulunci, ku zarge ta da za ta ɗauki yara, taimako bayani ba ku gamsu da bayananta ba. Abin haushi, bayan duk sun yi abin da suka yi, ta ji hannun jami'an tsaro, amma duk da haka bata tsira ba. A hannun jami'an tsaron ma sai da suka farɗo ta. Daidai da bayanan da na ga ana ta rubutawa a kafafen sadarwa na zamani, ai wasu cikin mutane sun yi ƙoƙarin fahimtar da su, amma suka ƙi fahimta. Daga ciki ma an ce har da malaman makarantar sun zo suna tabbatar musu, amma duk da haka suka ƙi ji, suka ƙi gani, sai da ta kai ga sun halaka wannan matar, wanda hakan yake nufin dama kisan suke wato nufin yi. Da wannan nake cewa, kamar da na faɗa a abin da na gabatar muku daga cikin karatun da na yi ɗazu, wanda na tsokaci akan wannan batu, mutanen Marabar Jos duk bala'in da ya faɗa masa akan jinin wannan matar su suka ja. Haka zalika wannan ya zama dalili akan ka daina ma tashin hankalinka kwata-kwata akan abin da yake samun al'ummar arewacin Najeriya, domin irin ta'addancin da Fulanin jeji da makamantansu suke, wallahi da yawa ba su yi ba ne kawai don ba su samu dama ba. Dama kuma Allah haka yake sallada azzalumai akan azzalumai. Ba fa a banza Allah ya ƙyale mu ba, ana ta addu'a amma shiru kake ji. Ba wai ba ya karɓi addu'a, tana karbuwa, tana da tasiri, akasin abin da wasu wawaye suke faɗi. Gaskiya addu'a tana tasiri, sai dai addu'a tana da sharuɗa, akwai kuma abubuwan da suke hanawa a karɓa. Ga dukkan alamu sababban kin karɓa addu'a sun baibaye 'yan Najeriya, musamman irin wannan sababin na zub da jini ba gaira ba dalili da rena gami da sauke darajar ɗan adam zuwa mataki mafi kaskanci. Bari mu kalli wasu bidiyoyi guda biyu, wanda na ɗayansu yana kunshe da zanta da mijin matar, wanda yake kwanta akan zaluncin da aka yi wa matarsa, wacce take ba muguwa bace kamar da ya ambata, amma suka halaka ta. Da wata mata da abin ya faru a gabanta da ƙoƙarin da ta yi, amma duk da haka sai da suka farɗo ta. Haka zalika malaman makarantar da yanda suka tabbatar da cewa wakiliyarsu ce, akwai makarantu da take wakilta, akwai abubuwa na ayyukan alkhairi wanda ta shahara da aikatawa. Kai co, marasa amfani, marasa daraja sun kashe mafi tsarkin mutane, mafi tsaftan mutane, mafi amfanin mutane. Kai can wannan zamanin da muke ciki.
An zalunce ni, ga 'ya'yana, matana ba muguwa bace, ba komai bane, babu bincike, babu komai. An ɗauka amma matana kisan gilla. A bi min haƙƙina, ni dai ba ni da ƙarfi, Allah na gani.
Suna dukanta, na je na hau kan kwaltan da kama hannunta haka, ina janta, ina cewa da ku kashe ta, ina janta, da ku kashe ta.
Al'umma, kamar da kuke gani, wato nan ne gidan a ita marigayiya wadda wannan ibtila'i ya faru, har Allah ya sa a waɗansu da suka ɗauki doka a hannu suka yi sanadiyar rayuwarta aka kashe ta. Mun iso wannan gida tare kuma da tawagar jami'an gwamnati, akwai shugaban ƙaramar hukuma kamar yadda kuke gani, sannan kuma akwai ita kwamishiniya ta mata, shi ne wato mataimakin shugaban ma'aikata na fadar gwamnati, da kuma al'umma. Za ku ji yadda muka ji ta bakin su da kuma matakin da hukuma muke fatan za ta ɗauka, har ma da waɗanda suke tare da ita marigayiya. Za ku ji tattaunawar mu da su a wannan gida.
Na Umar Yusuf, wanda aka fi sani da Umar Wali. Ta 'yar makarantar Irshadul Umma ce. Ta zo lokacin su sun riga sun ta wajen muhadara. To ita kuma ta san wurin ba. Sai ta je tana tambayan wasu mata ina ne ake muhadara. Kawai sai wasu mata suka dawo suka ce ai ba su yarda da ita ba. Suna magana sa'in sa, kawai sai wata ce barauniyar yara. Shine suka yi mata wannan, suka fara dukanta. Mai anguwa ya ɗauke kama ta, ya sanya ta a gida, ya kira 'yan sanda. Shi ma mai anguwan an so a ƙona masa gida. Aka taso, suka taso da gudu, 'yan sanda suka zo suka taho da ita, suka zo da ita police station. Duk wanda ya zo aka ce mishi ga ɓarauniyar yara, babu bincike, babu komi. Matar nan 'yan nan garin ne, ubanta ma ɗan nan garin ne, amma ga musiban da ya biyo baya, haka suka yi mata kisan gilla. Mu ma da muka je muna ba da haƙuri, a yi haƙuri, muna ba da shaidar cewa ɗalibar ilimi ce, tana neman inda ake karatu ne. Ni ma suka ɗauki mashin ɗina suka ɗora a kanta suka banka wuta.
Na Zainab. Da suka kawo ta station, aka zo aka aje ta, aka sa ta a cikin wani ɗaki ta zauna. Sai ga nan mutane sun zo suna ta jifa, suna jifa, su kuma suna ta harba tear gas. Suna jifan su, in sun harba tear gas din, su kuma sai su maido masu. Kasa ma ya damu ma mu zauna, kowa ya rurrufe hancin shi. Ita kuma mu ma muna ciki din, sai suka samu cikin ɗakin da take. Da suka samu cikin ɗakin da take, sai muka je muka zauna. Sai na ce mata yaya aka yi? Ta ce na je ni tsallake dan je wurin wannan karatun da ake, mahadaran da ake yi a makarantar Malama Mardiya. Da na je sai ban gane makarantar ba, sai na tsaya na tambayi wayansu yara suna zaune, na ce ina ne makarantar Malama Mardiya?
Kawai sai yara suka sa ihu, sai suka ce ga barauniyan yara nan da ta kama su. Na ce, to abin da kuka yi kenan? Ta ce wallahi abin da muka yi. Ina tsaye kawai mutane sai suka taru, wani ya zo ya kai mini mari.
Amma an ce ba a gane fuskar ta tunda akwai
Eh, ta sa likabi ne, akwai likab a fuskanta ƙwarai. Sai wani ya zo ya mare ta, wani ya zo ya buge ta. Bata cire to lokacin an sun fige shi. Da suka fige shi, wannan ya buge ta, wannan ya buge ta, sai mai anguwa ya kama ta, sai ya kai ta gidan shi. Da ya kai ta gidan su kuma suka ce za su kona shi idan bai fiddo da ita ba. To sai wani daga cikinsu sai ya kira DPO. To shine DPO ya tafi da ita kenan. To da ya zo da ita, suna jifan, suna jifa. Yan sandan da suka yi dai iya ƙoƙarin su dai, su ma jifa, wayancan jifa, suka harba tear gas bai yi ba, bindiga bai yi ba. Su ma sai muka zo muka zauna a ciki, sai DPO ya shigo. Yana shigowa sai ya ce, ina mai laifin, wanda aka ce tana laifin? Sai muka ce ga ta, sai ya kamo hannunta haka. Ya kama hannunta haka yana tafowa da ita, sai ni ma na kama hannunta, na ce, ina za ka kai ta, DPO? Ya ce bari zai kai ta nan ne. Sai da ya fige mata hijabi da likabinta, sai na karɓa, sai na riƙe, sai ya fito da ita, yana kokuwan tafiya da ita zuwa bakin titi, sai na je na kama ta haka, na ce, DPO, in ka kai ta da su kashe ta, da su kashe ta. DPO, wannan dubun jama'a an ka ɗauka ka kai ta, me da su bari? Da su kashe ta. DPO, kar ka kai ta. Sai wani daga cikin yan sandan sai ya ture ni, sai ya karɓi hannunta, sai shi ma ya riƙe, sai suka ja da DPO. Suna zuwa kan titi sai suka tura ta, suna tura ta kan titin, kawai wani yana zuwa sai ya ɗaura mata abin nan ice aka.
Amma kila ko 'yan sandan sun ga jama'a suna neman sun fi ƙarfin su ne.
Ya suna zuwa kan batun, suna shigowa, suna zuwa, sun ce da su ƙona station ɗin. Eh, shine sai ya ce to idan ba ya miƙa mata ba da su ya ce to DPO, ai gara su zo su kona mu nan tare. Da ka ɗauka ka tura mana ita, ka kai mana ita har bakin titi su je su kashe ta, ba gara su kashe in ya so da station ɗin ta fi rayuwarta ne. Na ce wa DPO haka, na ce, DPO, kaga sun kashe ta, suna dukanta. Na je na hau kan kwaltan, na kama hannunta haka, ina janta, ina cewa da ku kashe ta, ina janta, da ku kashe ta. Shikenan sai wani, nace wannan fa yar'uwa ta ce. Sai wani ɗan sanda sai ya fisgo ne, ya ce in kika tsaya za su kashe ki, ke ma za su kashe ki, ki koma da ki koma ciki. Zai tura ni ciki ma, ya wani ɗan sanda yana cewa ba za ki shiga ciki ba. Sai ya ce tura ta ciki mana, ita ma sai su kashe ta tunda sun nuna akan dan wani.
Sunana Aliyu Muhammad. Ni ina zama a garin nan yanzu shekara na aƙalla ya kai 19. Sunan matana Ummi Usman. Matana biyu ne, ita ce uwar gidana, ‘'ya'yanta huɗu. Gari ya waye, ba gidan na kwana ba, an kira ni zan je in yi wani aiki a Malali. Sai na zo na same ta, na ce zan shiga gari in je in yi aiki. Har na fita sai ta aika yaro ya kira ni, na shigo gida. Sai ta ce min malama ta kira ta a waya za ta je wa'azi a makarantar Malama Maridiya. Sai na ce mata to Allah ya taimaka, Allah ya tsare. Ina zuwa ana ta kira na, ana ce min wannan abun fa ya wuce tunanina. Gashi nan mutane suna so za su shiga station. In na zo dai in yi magana a san yadda za a yi a shigar da ni ciki. Ina zuwa na sauka a mashin, daga fita gada ba wuri na ga gosulo, na ga hayaƙi yana tashi. Ina ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ni da yayana ɗin kenan da muka taho daga garejin Kawo. Ina sauka akan mashin kawai sai matana amaryan sai ta kira ni a waya. Ina ɗagawa sai ta ce min kawai, sai na ji tana kuka, ta ce sun kashe ta, sun kashe ta, sun kashe ta.
Za ka iya bayyana mana game da halayenta?
Matana tun da na zo da ita garin nan, ni na auro ta, ƙannuwata ce, da babanta da babana uwa ɗaya uba ɗaya suke. Babanta ya sha nono ya bar wa mahaifina. Ni na aure ta daga Adamawa. Akwai local government ɗinmu ana kiran shi Gombi Local Government. Daga nan na auro ta na kawo ta garin nan. Yanzu da aure na da ita shekarar mu 14. Na zo da ita, tun da na zo da ita dukka ga mutanen gari na unguwa da komai suna ba da shaidanta. Idan kaga ta fita to maganan walima ne ko wani wa'azi ko wani abu.
Malama ce.
Malama ce. Yanzu haka ƙarfe 2 na rana kullum tana koyarwa a islamiyyar Malama Nana. Ƙarfe 2 na rana na yi za ta tafi. Idan ta gama koyarwa sannan ta zauna, ita ma Malama Nanan ta koya mata karatu, sannan ta dawo. An zalunce ni. Ni abin da nake so da hukuma, gaskiya an zalunce ni, ga 'ya'yana, matana ba muguwa bace, ba komai ba ne, babu bincike, babu komai. An ɗauka an ma matana kisan gilla. A bi min haƙƙina, ni dai ba ni da ƙarfi, Allah na gani. Sai abin da aka mun sai Allah ya saka mun. Abin da nake so da hukuma, in dai hukuma tana so, yanzu dai matana ta riga ta rasu, amma abin da nake so da hukuma ta taimaka min ta yi bincike.
Sannan ta gudanar da adalci a cikin abin da aka mun.
Ɗaliba ta ce, kuma a tare da taimaka mana take da sauran makarantu, mu ne muka sata. Kuma ni ne nake wa'azi a Tasihul Iman, nake muhadara. To 'yan makarantarsu sun taho, 'yan makarantarsu sun taho, ita kuma bata san wurin ba. Ta zo ta samu wasu mata tana tambaya ina ne ake wa'azin nan na makarantar Malama Mardiya. Kawai matan nan suka sa ihu, suka ce barauniyar yara. Idan barauniyar yara ne, ina yaran da ta sata? Da wasu yaran a gani?
Amma kai ta yaya aka ka samu labari aka zo ka samu matan?
Ai goya aka yi mu, aka ce maza maza in zo wani sun gashi na an zo da ita. Na zo ba da shaidin cewa wannan malamin ba makarantar mu na Irshadul Umma da take kasan Malaba, mu tana daga cikin malaman da suke karantawa wurin. To da suka zo lokacin jifa yawa, yan sanda sun yi ƙoƙari bakin gwargwadon iyakan yawansu, abin ya rinjaye su, an fi ƙarfin su. Nan take suka jawo ta, suka kashe ta, suka ɗauki mashin ɗina da na zo da shi.
A dalilin ka cece ta?
Eh, garin mu cece ta. Aka suka ɗauki mashin ɗina suka ɗora akai suka banka wuta.
Yanzu dai an ce ta an ƙona.
Ta rasu.
Gari ya waye, ba gidanta na kwana ba, dama ɗin wani gida na aje ta ina haya. Sai aka kira ni aiki tun da daddare, aka kira ni zan je duba mota a Malali. Da na zo gidan sai muka gaisa, na ce mata to ni zan je aiki, ina sauri. Sai ta ce mun to shikenan, ba damuwa, Allah ya tsare. Sai na cire ₦10 10 sai na ba yara na, na ce musu sai su. Na fita zan tafi, sai na dawo jallabiyar nan ne a jikina. Sai na ce ya aka yi? Na ce singlet ɗina. Sai ta ɗauko min, sai na sa. Na fita sai ta aika yaro ta ce ya kira ni. Da na dawo cikin gida ita ce mun za ta je makarantar Malama Mardiya, ta gayyace su wa'azi, malamin su ta kira ta. Sai na ce mata to shikenan, babu damuwa, to yaran nan fa? Sai ta ce mun babu damuwa, za ta dawo ta samu ta musu abin da za su ci. To kuma dama tana koyarwa a islamiyyar da take ƙarfe 2 na rana.
Wato malama ce?
Malama ce na makaranta. Ɗaliban su Malam Umar. Ɗaliban su. Na tafi na hau mota na tafi. Ina can ina cikin yin aiki, sai wani ya kira ni da wata baƙuwar namba. Da na ɗaga sai muka gaisa da shi, sai ya ce mun kana da mata Ummul Khairi? Sai na ce eh. Sai ya ce mun ta ce NDC kake aiki? Ya ce eh. Kana NDC ne? Na ce ina Malali. Sai ya ce mun to an samu matsala ba, kana ina ne? Na ce ina cikin gari. Sai ya ce to matanka ta zo da sunan tana neman wani makaranta za ta je wa'azi, amma mutane sun kama ta suna zargin ta ta saci yara. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce makarantar Malaman Mardiya kenan. Abinda na fara gaya mai, sai ya ce mun lalle haka ta gaya mai. Sai ya ce mun to makarantar ba unguwan yake ba, amma ta tsaya tambaya, shine aka zo aka same ta haka. Sai ya ce mun wannan abun fa ba ƙaramin magana ba ne, ina da wakili. Ina ɗaga waya sai na kira abokina mai gidan Suleiman, shi ma mai unguwa ne. Sai na ce mai kaji halin da iyali na take ciki. Sai ya hau mashin sai ya tafi. Yana tafiya sai na kira shi, sai ya ce yanzu ne ya zo wurin, bari ga shi ga mai unguwa. Sai na sake kiran shi, sai ya ce mun kai, babu komai, Allah ya da ai makaranta za ta je wa'azi. Sai na ce mai eh, ni na duba waya na yanzu na yi missing lambobi, ba ni da lambar malamin su yanzu, amma bari in kira a je a samu malamin a mata bayani. Sai ya ce mun to shikenan, babu damuwa, yanzu mutane sun yi yawa a wurin nan, bari ya yi ƙoƙari ya kira DPO a ɗauke ta a zo police station da ita. Mun yi waya haka da shi, sai na kira wata yayana wanda tana nan ƙasa tana zaune, sai na ce mata ga halin da nake ciki, iyali na gashi gashi, saboda mun zauna gida ɗaya da ita. Shine sai ta ce mun to bari yanzu ta yi ƙoƙari, ai malamin ma za a iya samun ta a gida. Sai na ce ai tana wurin wa'azi. Ta ce bari ta kira ta a waya. Sai na sake kiranta in ji ya ake ciki, sai ta ce mun ai ta kira malama, malama ta ce mata to bari ta kira Malam Umar, suna tare da shi ma, shi yake wa'azi a wurin, zai je wurin. Suna station ne ko suna wurin? Nace suna tsallake. Daga haka ina cikin aiki ba ni da mota ba, cewa aiki, sai ya ce mun wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sai ya ce mun ka hau abun hawa ka tafi. Sai na hau mashin daga Malali na zo Kawo. Ana ta kira na waya, ana ta kira na, aka ce an zo police station, wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. Sai na tare mai mashin, na ce nawa zai kawo ni Maraba? Sai ya ce 2,000. Na ce mu je. Kafin haka na kira wani yayana wanda shine sanadiyar zuwa na nan garin.
Malam, a taƙaice dai sun kashe ta. Allah ya gafarta mata.
Ina sauka mashin aka ce an kashe
Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta mata.
To karamakallah, kusan a iya cewa wannan lamari a gaban ka ya faru na wannan lamari, kuma duk da ita ma kusan a iya cewa ɗalibar ka ce.
Ai ba kusan ba, ɗaliba ta ce.
Ɗaliba ta ce kuma a tare da taimaka mana take da sauran makarantu, mu ne muka sata. Kuma ni ne nake wa'azi a Tasyul Iman, nake muhadara. To 'yan makarantarsu sun taho, 'yan makarantarsu sun taho, ita kuma bata san wurin ba. Ta zo ta samu wasu mata tana tambaya ina ne ake wa'azin nan na makarantar Malama Mardiya. Kawai matan nan suka sa ihu suka ce ɓarauniyar yara. Idan ɓarauniyar yara ne, ina yaran da ta sata? Da wasu yaran a gani?
Amma kai ce aka ka samu labari aka zo ka samu matan?
Ai goya aka yi mu aka ce maza maza in zo wani sun gashi na an zo da ita. Na zo ba da shaidan cewa wannan malamin ba makarantar mu na Irshadul Umma da take kasan Malaba, mu tana daga cikin malaman da suke karantawa wurin. To da suka zo lokacin jifa yawa, 'yan sanda sun yi ƙoƙari bakin gwargwadon iyakan yawon su, abin ya rinjaye su, an fi ƙarfin su. Nan take suka jawo ta, suka kashe ta, suka ɗauki mashin ɗina da na zo da shi.
A dalilin ka cece ta?
Eh, garin mu cece ta. Aka suka ɗauki mashin ɗina suka ɗora akai suka banka wuta.
Yanzu dai an ce ta an ƙona.
Ta rasu.
Ya sunan mijin na kuka ce?
Aliyu.
Dan wannan gari ne?
Nan Malaba ne. Da ka je masallacin Hijira kana gangarawa ga wurin. Dan haka wannan mata ɗalibar mu ce. In ɓarauniyar yara ne, to na yaran ta sata?
Babu.
An ta rubuta cewa an ganta da yara biyu, yaran wa? Ina yaran suke?
Da gaske ne ana cewa akwai 'ya'yan can lokacin da wannan lamari ya
Kwarai kuwa, 'ya'yan da ƙanana sun zo lokacin zan tana ce da wuta.
La ilaha.
Saboda tsabar rashin bincike.